Mutane da yawa sun samu kuɗi a Facebook fiye da tunaninka, amma sai dai kash, ba su yi amfani da damar da suka samu ba, ma'ana ba su yi investing ba. Kuɗin da suka samu ko sai suka ringa kashe su a ci banza a ci wofi. Yanzu kuma gashi Facebook ba sa biyan kuɗi kamar yadda suke biya da. Kowa ya sani, wanda yake samun dala 1,000 a duk wata yanzu bai fi kila sai yayi da gaske zai samu dala 200. To shi yasa a kowane lokaci ake gaya muku cewa idan dama ta zo, kai amfani da dama ka. Ni na san wanda yake ɗaukan dala 5,000 a duk wata a Facebook, amma yanzu abin da yake samu duka bai fi dala 500 ba, 600, ya samu da yawa ne ya samu 700. So abin da yasa na kawo muku wannan Online Plus, duk abin da ya zo a farko, wannan abin in ya zo fa a farko, to za ga suna ba da kuɗi fiye da tunanin kowa. So tun yanzu da wurwuri.
Social media is broken. We scroll for hours, but what do we actually own? Nothing. Every post, every like, every connection you make, it's locked inside big tech platforms. They control the rules. They profit from your attention. You just get fleeting likes. Online Plus flips the model. Your identity is on chain and portable. Your posts recorded and owned by you. Your rewards flow directly to you, not a middleman. It's still as easy as the app you already use, but with true ownership baked in. No shadow bans, no hidden algorithms, just genuine connection and real control. That's Online Plus. Follow along as we unpack what makes it different.
Yau sauran kwana nawa? Yau sauran kwana 8 kenan ina ga Online Plus ya fara aiki. Za a fara zai fara aiki ranar 17 ga wannan watan da muke ciki na Disamba 2025. Don haka shawarar da nake so in ba da, muddin kaga bidiyon nan kuma kai ka san cewa kana da waya a hannunka, to kai ma har da kai dama ce. Ba wai an zaɓi wasu mutane bane ba. In kun lura a baya a Facebook, mutane da yawa ba su zo sun gaya muku cewa ana samun kuɗi a Facebook ba. Kun gane? Ba wanda ya zo ya gaya muku cewa ana samun kuɗi, sai mutane suka dinga samun kuɗi a ɓoye, ba sa gaya muku. Sai dai kawai ga mutum ya yi wanka ya fito kawai yana ta cin gayu, kaga baya zuwa aiki amma kuma yana samun kuɗi. Baya zuwa aiki amma kuma kuɗi yana shigo shi, ka rasa ina yake samun kuɗi. To mu da muka zo mu kuma mun sai abin ya zo an daina samun kuɗi tukunna mutum zaka gano cewa ai abu kaza ana samun kuɗi, ga wani abu sabo, wani sabo ya gaya ma tun yaushe ake yi. So don haka shawara a nan shine Online Plus shi ma manhaja ce da ake zuwa ake yin posting. Zaka yi posting na hoto ko bidiyo ka samu kuɗi. In ka kalli bidiyo na wani da ya sa daban, kai baka sa ba, kai wani ne ya sa ka kalla, za a biya ka. Haka zalika idan wani ya je ya sa hoto, ka je ka mai comment ko liking, kai ma za a biya ka, shi ma za a biya shi. Dan haka shawara nan shine, ni abin da yasa nake, ba wai wani ba ne yasa ni, a'a, ni na hango abin ne. Sannan abin da nake so in baku shawara nan shine akwai bambancin Facebook da kuma shi Online Plus. Dalilin da yasa ce akwai bambanci, kun ga na farko Facebook ba blockchain ba ne ba, amma shi Online Plus blockchain ne mai zaman kansa. Hada-hada crypto ake a wajen. Hada-hada mene? Hada-hada crypto. Ba a taɓa samun wani social handle da ya zo da irin wannan salon ba sai Online Plus, watan Ice Network. Ice kuma yana da blockchain nashi na kansa. Don haka su sun zo da harkar crypto kuma sun yi, mun gani, domin mun yi mining din Ice Network kuma sun ba da kuɗi. Duk wanda ya mining, ka je ka tambaya, duk wanda ya mining din Ice ya samu, daga wanda ya samu dala 10,000, sai wanda ya samu dala 3,000, dala 4,000, dala 5,000, sai wanda ya samu dala 200. Yanayin aikin kai, yanayin samun ka. Kun gane? To haka zalika wannan ma da suka kawo fa, yanayin aikin ka, yanayin samun kuɗin ka. So don haka idan ka tsaya ka yi aiki da kyau, za ka samu kuɗi. In baka yi aiki ba, to iya abin da kai aiki shi zaka samu. In mutum ya sa bidiyo, ka je ka mai comment ko ka kalla, kaga za ka biya ka. Haka zalika idan kai posting, wani je kalla, kai da kai posting a biya ka, shi ma a biya shi. Kun gane? Ba wai wasu ba ne yan damfara wanda ba a san su ba, an san su. Ka je ka bincika, ka je ka duba bidiyo na, ka rubuta Ice Network, ka sa cizo a gaba a Facebook, za a ga bidiyon da na yi tun shekarun baya. Kuma da muka gama suka ba mu coins mu kuma fito da daraja. Kowa ya samu kuɗi a Ice, sai dai wanda bai bi dokar su ba. Sannan abin da nake son jawo hankalin mutane, kun ga mutane da dama suna kare doka a TikTok, suna zuwa suna iskanci. To blockchain ba a irin wannan abin, ba irin wannan abin. In ma ka san cewa iskanci zaka zo yi, to gaskiya kan ma ka zo kan ma ka kawo kanka nan, domin ba wajen iskanci bane, waje ne na kasuwanci, waje ne na kasuwanci, kuɗi da kuɗi, harkar kuɗi ake yi, harkar kuɗi ne. Yawwa, don haka jama'a, ku share ɗin bidiyon nan domin mutane su samu su ma su ji labari. Idan kana so zaka buɗe Online Plus, farko ka tafi cikin Play Store da ake yin downloading, sai ka rubuta Online Plus.
Kun gani, za a gan shi ya fito. Sai kai downloading. Bayan kai downloading, zai nuna ma cewa start. Sai kafin ka danna start, ka rubuta nickname ɗinka, watan username kenan, ba asalin sunanka ba. Kun ga suna na Haruna, amma nickname ɗina Cizo 1 Germany, ko ka ga na sa Cizo 12. Wannan guda biyu ina amfani da su. To sai kama ka rubuta nickname ɗinka, kamar misali sunanka Ibrahim, to ba Ibrahim zaka rubuta bai, ka rubuta nickname ɗinka. Kila ana kiranka da Gayu 1, ko ana kiranka Agwagwa 2, ko ana kiranka Dakwal, whatever dai. To da small letter zaka rubuta, ƙananan baki zaka rubuta. Sai nuna maka cewa ka sa passkey. Wannan passkey ɗin zaka rubuta wannan abin da ka rubuta ana. In ka rubuta shi, za su ce ka sa fuskar ka, in fuskan wayarka tana ɗauka da fuska, ko kuma fingerprint ka dangwala hannunka. To ba wanda isa ya shiga cikin wallet ɗinka ya satan ma kuɗi. Amfanin wannan kenan. Dan haka jama'a, kowa ya ƙoƙari ya buɗe. Bayan ka yi wannan, za su ce maka kuma ka ƙara sa sunanka na asali, sai ka sa username ɗinka, sai kuma ka sa menene za su ce maka, sa who invite you, ka sa wannan sunan Cizo 12. Sannan kuma akwai inda za su ce maka ka sa sunanka, ka sa country, location ɗinka, country, sannan ka sa bio ɗinka, za ka rubuta sunana Cizo waye waye, shikenan, shine bio ɗin, ka gane? Sai a ƙarshe a ce maka location, za ka sa location. Sai kuma can za su ce ka sa website. In baka da website, me za ka yi? Ka ɗauko link na wannan application ɗin nasa da ka buɗe ka sa shi, ko kuma ka ɗauko na Facebook ka sa, ko ka ɗauko na TikTok ka sa, ko ma na irin link ne, sa masa a wajen. Kana sa, sai kai saving, shikenan. Jama'a, ku share din wannan abin, ka tabbatar da kai ma ka buɗe, ka samu dalolin da za a raba. Domin wallahi wallahi, kun ji na rantse da Allah, kuɗin da ai suka raba, wallahi wallahi, kai ni ba zan iya ma faɗan adadin su ba. Sun raba mahaukatan kuɗaɗe, domin mugun kuɗi suke da shi. So wannan dai shine a taƙaice. Kuma ina kana ganin ƙarya ne, ka je ka rubuta Ice Network, ka sa Cizo a gaba a Facebook ko a Google, za ka ga bidiyon da ne tun da kuma sun bada kuɗi. Kuma na fito na gaya mutane ce to gashi ba ku yi ba, mun gama kuma mun samu kuɗi. Ni na samu alkhairi a Ice, ba abin da zan ce, zan ce na gode. Ko mutanen da suka ringa sa ma mahaifiyata albarka suna da yawa, ba su sani ba, ban taɓa ganin su ba. Kamar yadda nake muku bayani haka ne musu bayani, kuma suka buɗe. Wani yana ganin wasa ne, kuma ya samu kuɗi, ya mamaki. Wani dalilin wannan maman shi ba ta lafiya, dalilin Ice ya siya, ya biya kuɗin asibiti, maman shi ta samu lafiya, ya samu jari. Mahauci ne, har ya sai rago, ko rago ne ko me, kuma ya koma yana yin kasuwancin shi. Don haka kai ma dama ce, in kana buƙata ka buɗe. Ba ko sisi zaka sa ba, ko sile 5 ba za ka sa ba. Posting za ka dinga yi kamar yadda ake yin like, ake yin posting a Facebook, haka ake yi. Kuma kyauta za ka samu kuɗi, ba sai ka sa kuɗi ba za ka samu kuɗi. Allah ya ba mu sa'a. Ku share din wannan.
Idan ka samu kuɗi, ba na buƙatar ko sisi a gare ka. Taimakon da nake nema dan darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ka buɗe ka yi following ɗina. Wannan abun kawai shi nake buƙata. Na gode. Allah ba mu sa'a.